Da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba jan ragamar shirin. A tare da ni akwai baƙuwar mu ta musamman da ta shigo wannan fili yau mai suna Maryam Usman Shu'aibu. Malama Maryam, barka da shigowa.
Barka, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya sanyi da zafi?
Alhamdulillah. To, ya ɗan juya dai yanzu.
To Allah ya iyar mana.
Amin ya Allah.
Maudu'in da za mu tattauna a yau shine rayuwar gidan haya. Ku biyo mu ku sha kallo. To kin ji maudu'in mu na yau, rayuwar gidan haya.
Haka.
Kafin nan ma in tambaye ki, kin taɓa zama a gidan haya?
Zama na zauna a gidan haya kashi-kashi.
Ikon Allah. To me za ki iya cewa akan rayuwar gidan haya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya akwai ƙalubale a zamantakewan gidan haya. Musamman in kai duba ga ma'amalarka da mutanen da kuke tare a cikin gidan.
Mm.
In kai duba da gurin yanda yanayin bayan gida, shiga bayan gida. Irin kamar da asuba haka a ce gari ya waye, kowa kokowa yake ga ya shiga ya yi wanka, masu zuwa gurin aiki na yi masallaci da asuba haka, masu zuwa gurin aiki na yi, yara masu zuwa makaranta.
Mm. Mm. Masu alola sun yi alola sun tafi masallaci.
Akwai challenging a zamantakewar gidan haya in kika yi duba da wannan gefen.
Mm. Mm.
Akwai challenging.
Dama ina so in kawo miki tambayar wasu ƙalubale dama ake fuskanta a rayuwar gidan haya.
Eh, number one dai na kawo miki maganar bayan gida.
Yanzu kin kawo maganar banɗaki. Mm.
Saboda wani lokaci wani da gayya ma zai shiga bayan gidan ya zauna, ya fito. Ana jira, wani na jira zai tafi masallaci, wani na jira zai yi wanka. Kin ga yanayin ma'amalan cikin gida.
Mm.
To sai ki ga abubuwan ya kin rasa ya zaki yi. Kuma in aka ce in an fuskanci wani gefe akwai ɗan tsama a cikin gidan tsakanin wannan ɗaki da wannan ɗakin.
Gaskiya.
To wani da gayya kan ki fito ma, kan mijinki ya fito ma ya shige cikin bayan gida.
Mm.
In gari ya waye, mata ba kya raba su da cece-kuce. A fara mijin wance in ya shiga bayan gida sai ya awa 2, sai ya awa 3 a bayan gida.
Sai ya zauna. Ya yi bulumbuƙi.
To kin ga sai ki ga an sami matsala, an fara ɗan rikici haka. Kin san ba a rabo da irin waɗannan maganganun.
Mm.
Wani za ki ga ma shi baya tashi ma shiga bayan gidansa sai irin wannan lokacin. Akwai waje, akwai lunguna da ba a rasawa. To da gangan iya da kyau maza su in gari ya waye kamar da asuba za a yi shirya a tafi masallaci. In sun san da mata a cikin gidan. Saboda in kawo miki a ce a baya, ba wai a yanzu da mutane suka ɗan sami ci gaba ta gurin kama su flat haka ba.
Mm. Mm. Da su ɗan self content.
To a baya ne, eh, zan kawo miki a baya.
Eh.
Iya da kyau in mutum zai shiga bayan gida irin da asuba saboda kawo ɗan uwanka uzuri.
Mm.
Ai shi shiga bayan gida kaman ya shafi kaman uzuri ne.
Da adalci. Sosai, sosai.
Uzuri ne. Yau to in kana so ka ma ɗan uwanka adalci, za ka iya shiga ka fita waje. Akwai lungu ka kama ruwa, ka yi alwalarka, ka tafi masallaci. To kin ga ai za a iya samun ci gaba da zaman lafiya a cikin wannan cikin gidan.
Mm. Mm. Kuma kin ga idan har mutum ɗaya zai yi haka sabida kar ka ɓata ma wasu lokaci, wani ma zai iya kwaikwayon ka, shi ma ya ba wani dama don a samu a shiga.
Tauye. Sosai, sosai. Haka ne, haka ne.
Ya maganar kwashe bayan gida? Kin san wannan yana daga cikin shi ma ƙalubalen da ake fuskanta a gidan haya. Sai ki ga shadda ta cika. Ai ta cewa a haɗa kuɗi a yi gyara, a haɗa kuɗi a kwashe, ko kwa buragu su faffasa bayan gidan.
Mm.
Shi ma me za ki ce akan haka?
Eh, babban zaman lafiyanka a cikin gida, gidan haya shine in lokaci ya yi bayan gida ya cika, ku harhaɗa kuɗi ku biya.
Mm. Mm.
In lokacin wutar lantarki ya yi, NEPA sun zo, ku ba da kuɗin wuta. In kana so ka zauna lafiya da maigida, ta inda kuke samun matsala kenan.
Mm.
Maganar kuɗin haya, maganar bayan gida, maganar wutar lantarki.
Mm.
In har za ku bi wannan ƙa'idar, Za ka zauna lafiya ba ma da mai gidan ba har da matan gida da kuke zaune da mazajen ku za ku sami jituwa.
Mm. Mm.
Amma in lokaci ya za ki ga bayan gida ya ruɓe kamar yadda kika yi bayani ya lalace, sai ki ga ba a ma iya hawa ma bayan gidan.
Mm. Gaskiya wata ta ma zirma.
Sai dai a po za a yi ba haya sai a juye.
Eh.
Ga ƙananan yara, ga yanda cuta yake yaɗuwa.
Sosai.
Saboda duk wani irin cututtuka na ai a bayan gidan ake samu.
Sosai.
To sai ki ga in wannan ya bayar, wannan ba zai bayar ba.
Mm.
In wannan ya bayar, wannan ba zai bayar ba. Sai ki ga ana samun cece-kuce haka, ana samun damuwa.
Mm.
Akwai wannan babban ma ƙalubale ne. In maganar wuta ne za a iya yankewa, kuma kanku kowa ya zauna a duhu.
Mm. Mm-mm. Ai ina gani kuma idan har za a bi kamar da kika faɗa a baya, ni a nawa shawaran ma ba ma sai kun jira har sai ta cika ba.
Mm,
A'a, ku ɗan dinga ajiyewa in kuna da haɗin kai da jituwa, ku ɗan dinga ajiye wani abun. Kin gane na maganar gyaran bayan gidan ko maganar wutar lantarkin da sauransu, da dai kun san cewa dole dole ƙa'ida ne a ce kun yi wannan abubuwa.
mm. Eh, akwai wata hikima dan da haɗin kai da ake samu a cikin gidan haya.
Mm.
Kina shiga cikin gida, washe gari akwai wanda irin aka bashi kamar shine wakilin gida, zai kira miji ya ce mai to ka da kun gaggaisa, to ga irin tsarin mu na cikin gida.
Mm. Mm. Mm.
Ga yanda yau kwanan ka nawa, yau ka dawo, to muna iya ajiye kuɗi saboda matsalar wutar lantarki kafin wata ya yi a biya.
Eh. Mm.
Maganar haya, wani zai iya ce miki a shi hayan shi tsakanin shi da mai gida ne. Maganar bayan gida ba lallai sai mai gida ya sani ba. Lokaci na yi za ku haɗa kuɗi ku bayar. Ana irin wannan tsarin tunda kowane gidan haya da irin tsarin su.
Mm.
Duk inda aka ce miki an sami wakilci a guri ana samun zaman lafiya.
Mm. Abu na zuwa da sauƙi sosai.
Eh, in kuma ba wakilci to za a zama kara zube.
Eh.
Gida zai zauna ba zaman lafiya, ba tsafta, ba kula, kowa na yin abin da ya ga dama.
Mm.
In kika yi magana za a ce ai haya kike yi, haya nake yi. To ana irin samun wannan matsala.
Mm.
Amma in dai za ku bi ƙa'ida ku zauna, ku kanku kuna da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Sosai, sosai.
In mutane suka shigo haka kamar maƙota za su yi tunanin ma kamar ba haya kuke yi ba saboda mazajen ku sun haɗa kai kuma matan gida kun haɗa kanku.
Haka ne.
To ai iya zuwa da sauƙi irin wannan in aka bi wannan tsarin.
Mm. Yauwa kamar da kika ambato matan gida, ya maganar shara. Kin san wasu gidajen za ki ga suna shara bi da bi da wanke bayan gida bi da bi.
Mm, haka, haka.
Wani gidan kuwa in kika shiga ba za ki ce da mutane ma a cikin gidan ba. Me za ki ce akan haka?
Eh, in dai koma baya kamar yadda na miki bayani a baya, iya zuwa da tsarin da wakilcin cikin gida.
Mm.
In har a lokacin da za ki shiga gida, shi wanda yake da shi ne wakilin cikin gidan, in ya kira maza ga tsarin yadda suke, ita kuma mata a cikin gida akwai wadda za ta in kuka gaggaisa za su biyo ki har ɗaki, mata za ta biyo, to ga yadda muke yin tsarin mu yau, wance ce da yin shara da wanke bayan gida, in ta yi ko kwana ɗaya ko kwana biyu, gobe wance ce za ta yi.
Mm. Da ake. Mm. Mm. Ko safe da yamma.
To in ta eh, safe da yamma, wasu suna yi safe da yamma, wasu kuma za su yi in suka yi da yamma washe gari za ki ga gida tas da safe, sai dai a ƙara yi da yamma da yanayin dai yanda kuka tsara na cikin gidanku saboda yau da gobe sai Allah.
So ɗaya ne. Mm. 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 To kamar da kika kawo wakilci, to idan gidan kuma ba wakilci fa, kai inda ka baro ta yiwu akwai wakilcin kuma sai ka zo ka samu saɓanin haka.
Eh, eh to kowa zai iya share gefensa.
Kina ga hakan ya fi?
Dan a baya akwai waɗanda za su in gida da wakilci za ki ga abin sharan ku duka ɗaya ne.
Mm.
Sai lokacin mai kwashe shara ya zo za a haɗa a ce wance kawo kaza kuɗin shara ne. Wata ma za ta iya ma ta bayar ta ce ba damuwa ita ta biya ma kuɗin sharan.
Ni ma na ga irin wannan.
To in kuma gida ba wakilci kowa nashi ne daban.
Mm.
Dan mai kwashe shara in kira shi ya kwashe shara in ya zo a ce a'a bashi ba tawa bace waccan za ka kwashe. To kin ga ai ba wakilci, kowa zai yi abin da ya ga dama ne a cikin gida.
Mm.
In aka zo maganar shara, maganar wanke wanke, mata in ta yi wanke wanke ma za ta iya barin ma gurin ba ta share ba.
Abu ba zai yi kyau ba. Ana yi gaskiya.
Sai kin zo kin samu ki ce waye yayi shara, waye yayi wanke wanke bai share guri ba.
Wanke wanke, share guri ba.
Ba lallai a kula ki ba ma. In ke kina neman lada za ki share. In kina son zaman lafiya ma ba za ki yi magana ba.
Za ki share ne kawai. In kika yi wanke wanken ki, ki haɗa da gurin ki share ki wanke gurin. In kika zo yin shara, in kina neman lada za ki haɗa, ba ruwanki da mutum ya yi shara bai ba, za ki haɗa duka ki share wannan.
Mm. Bai ba. Mm. Barin ka miki ban katse ki ba, wani misali, wani gida da na zauna, duk da dai kowa da gefensa amma akwai tsakar gida sama da ƙasa ne.
Mm. Haka,
Gidan nan gaskiya gidan nan abin sha'awa ne, har yanzu ina kewar wannan gida. Akwai wata mace ɗaya na ɗan girme ta, na zo na same su a gidan.
haka,
Gaskiya gidan nan akwai zaman lafiya. Kin ga wannan mata kafin kowa ya fito wallahi ta share gidan nan. Gidan na da girma, yana da faɗi da tsayi hakan nan.
haka.
Kan ki ce kwabo ta share. Idan baya ne ma akwai inda yara suke ɗan wasa, kan ki ce kwabo ta share.
Mm.
Sai dai sauran matan gida in kin ga ko kina da ra'ayin ki ɗan ɗora ko kin ga guri ya ɓaci sai ki ga an zo an share.
Ya lalace haka.
Sannan kowacce idan za ta ɗan yi ɗan aikace aikacen ta kamar su tsinke alaihu, ba ka so ka yi a kicin ɗinka ko ya maka kaɗan ko ba ka so ka ɓata kicin, idan ka fito ɗan gefen za ku iya haɗuwa ma a ƙofar mutum ɗaya, sai ki ga an samu mutum ɗaya ko ƙarami ko babban, ki ga ya tattara gurin an share an wanke.
Mm.
Kin gane ire-iren wannan rayuwar, gaskiya rayuwar gidan nan ta min kyau. Wace shawara za ki ba mata akan ire-iren ba sai ka jira an ce ma wance yi ba, a'a yau ranar yin ki ce?
Mm. Eh to, shawarar dai da zan ba mata akan zamantakewar shara har ga Allah shine in kika gyara kanki kika gyara, in kika ɓata kin ɓata kanki.
Kan maganar sharan nan. Mm,
Saboda ita ai an ce tsafta tana cikin imani.
mm.
In mata na da tsafta ba ruwanta da wani sai yayi, ita za ta yi da kanta. In kika gyara kin ma kanki. Mata abin da zan janyo hankalinsu a nan shine in ka ce sai wani yayi ba za ka taɓa yi ba a rayuwarka.
Gaskiya ba za ka yi abin kirki ba.
Ba za ka yi abin kirki ba. Ki cire ma wani ya yi ko wani ya yi. In za ki yi sadaka kina ma kanki ne. To ita kanta sharan ma sadaka ce. Kuma an ce cire in kika ga mummunan abu a hanya kika ɗauke shi, shi ma sadakatu jariya ne, ba sai kin jira wani ya miki ba.
Mm. Shi ma sadaka ne.
Akwai ayyukan lada da yawa ba wai sai ibada ba. In kai wannan kai ma ka yi sadaka.
Sosai, ta yiwu ma kusa da shiga aljannar ka kenan.
Yauwa, to sai ki ga wani lokaci wani yayi yau yayi gobe, in dai za ka jure ka yi domin Allah, ba ka tuna na yi ta yi na ta yi, ka yi ba ruwanka da wani sai ya yi.
Yau da gobe. Mm,
In ka miki misali dai shawarar dai ina kan ba su akan gaisuwa na cikin gida tsakaninka da matan gida.
mm, mm. Mutane dama zan ka miki wannan tambayar, ina jinki.
Eh, wata in ba kin gaishe ta ba, ba za ta gaishe ki ba.
Ana yi.
Ki cire wannan maganar kar ki gaishe ni, ke ki ta yi domin Allah. Saboda mu samu zaman lafiya a rayuwarmu.
Gaskiya.
Ba zaman da yake da daraja, zaman da bacin zaman haihuwarki da aka yi iyaye suka haife ka, ka zo kai rayuwarka ta rayuwar gida, ka zo kai rayuwar gidan aure, daga ƙarshe rayuwar makabartanka za ka yi rayuwar kabari.
Girma. Mm,
To ya kamata ka ɗauki zamantakewar gida da za ka yi shi ibada ne. Kar ki duba wata dan ba ta yi ba, ke ki domin ki gyara makwancinki.
mm. Sosai.
Kar ki duba wata in ta yi ba ruwanki ba ne, ke dai ya zama ke kullum a kyautatawa kike yi saboda gaba. Wani abin sai ka yi shi baka san ka yi shi ba, sai ki ga ya zo ya zame maka alkhairi.
Sosai.
Shawarar da zan ba su ko mace ko wata ta yi ko ba ta yi ba, ke ki domin taimakon kanki.
Mm.
In ba ki yi ba cututtuka sun yi yawa.
Gaskiya.
Ɗanki zai je ya ɗauki ciwon da ba shi da magani, a magance ba abin da ba za a yi ba, amma an rasa a ina ya ɗauki wannan ƙwayar cuta. To saboda kina ganin ke baki share ba, ita ma waccan ba ta yi ba, to ɗan ba zai same ta ita waccan ba saboda ita ta saba.
Ƙyashi.
Ke da kike ganin gyara ne a gurinki ki kyautata, sai kika zo kika samu gazawa, ɗanki zai fara samu. Ba zan manta ba akwai gidan da ni ma na taɓa zama, gidan haya.
Mm, mm.
Matan na kiwon kaji, irin ana kiwon kaji. Duk kajin inda za su yi kashi ba ruwanta.
Kin ga wannan ɗaukar hakki ne.
In kika duba kika gani to wannan abin sai ina yi na ce in ban gyara ba ma ko dan ɗana zan gyara.
Kin ga wannan ciwon muran kajin.
Duk lokacin har kula nake in gani kajin sun yi kashi sai in je in share, saboda in kaza ta yi kashi za ki ga wani dunƙule ya zama ya bushe ya fari. Yaran ɗauka suke sawa a bakinsu.
Subhanallahi, subhanallahi.
To kin ga ai dole ki gyara ko dan cutar jikin kai ya shafi zuri'arki.
Mm.
Dole ne ki gyara.
Gaskiya.
Ba don kowa ba, don karan kanka ma za ka yi gyara, ba don wani ba.
Ka gyara. In mai gyaran ne fa.
In misali ma in ce a'a ni na yi na gaji, don aikin bautar Ubangiji akwai wahala.
Sai an daure.
Wasu za su yi na yi na yi na gaji. To misali kar ki gajiyawa ma domin 'ya'yanki. Saboda wani lokacin garin kina ta aikata abin alkhairi abin alkhairi, daga ƙarshe sai ki zo wannan guda ɗayan da za ki ƙi shine zai zame miki illa a tattare da ke.
Sosai.
Shi sa ina ba mata shawara su yi haƙuri.
Mm.
Kar su duba abin da wani yake su ma kansu domin Allah.
Mm. Kin ga mun tattaɓo ɓangaren kwashe shadda, ɓangaren bayan gida, shara, to mu taɓo ɓangaren rijiya.
Mm, mm,
In kika lura, kamar da kika faɗa akwai gidajen da yanzu an yi su irin su self content, su flats hakan nan.
mm. Eh,
Wasu gidajen ba a rasa rijiyoyi. Akwai kuma wanda za ki ga gidan ma za ki ga 'yan haya sun kai 10 amma bayan gida bai wuce ɗaya ko biyu ba.
haka
In Allah ya taimako ki ga an samu rijiya. Kin ga wannan matsalar idan aka ce an shiga hunturu ruwa ba yana ja baya ba, sai ki ga ana wahalar ruwa. To mu duba ta wannan ɓangaren, sai ki ta dakon ruwa kina jira lokacin ɗiban ki ne, kina jira ki ɗibi ruwa.
sosai.
Da zaran kin shiga ɗaki sai wata ta yi wuf ta fito sai ta jide wannan ruwan.
Haka ne. Don gidan haya makaranta ne yanda aka faɗa.
Mm, sosai.
Ai ba babban makaranta da ta wuce gidan haya. Digirgir inda masters ma da za ka yi 10 ma za ka yi shi a gidan haya.
A masters duk akwai da PhD duka akwai.
Don wata kwata-kwata a wannan season ɗin ba ta iya bacci. In ita bata tashi ta ɗiba ba, mijinta ne ma zai tashi ya ɗiba. In dai fa ba ku da haɗin kai a cikin gida akan maganar ɗiban ruwa.
Mm, gaskiya. Mm.
Sai kin tsaya kina jira yanda kika yi bayani za ki ɗibi ruwa.
Mm.
Kina shiga sai dai ki dawo ki zo ki ga an kwashe ruwa. Watan ma ba ita za ta yi ba, mijinta ne zai tashi ya kwashe ruwa. To rashin haɗin kai. In kuma kuna da haɗin kai a cikin gida, za a kasa misali a ce ku shida ne a cikin gida. Mutum biyu ku ɗiba da safe. Mutum biyu su ɗiba.
Ni ban ma katse ki ba ma.
Eh,
Ni ina gani mutum biyu ku iba da safen nan, idan kuma an jima ruwan bai bulbul, kowa ya zo ya ibi bokiti ɗaɗɗaya ko bibbiyu ko uku uku.
eh to ana, eh
Kowa ya zamanto kin gane ya samu. Ba kuma wasu su iba ba an jima ruwan ya ƙi fitowa.
ana duba ga yanayin rijiyar, yanayin cikowar ruwanta.
Mm. Mm.
Dan ni akwai gidan da na zauna, za ki iya ɗiban bokiti biyu da safe.
Mm.
To kin ga wannan bokiti biyun zai taimake ki.
Zai taimaka, za ka ɗan yi wanki da wanke-wanke.
Mutum biyu kuma za su ɗiba da yamma. In suka ɗiba da yamma akwai mangariba. In ku huɗu ne a cikin gidan, da mangariba ke sai ki ƙara ɗiba. In kika ɗiba da mangariba, ke da kika ɗiba da mangariba da wacce ta ɗiba da yamma, to da safe ita za ta ɗiba.
Mm. Mm.
To kin ga ai kin ga ruwan na wadata.
Mm. Eh, ta safen ma ita za ta fi samu saboda an daɗe ba a ɗiba ba.
Yauwa an daɗe ba a ɗiba ba. To wani lokaci in kika ga ruwan ba zai wadace ki ba, ba kya ɗiba da wuri da daddaren. Sai ki bari irin kamar irin su 9, to sai ka ɗibi ruwan.
Mm.
Saboda in kika ce za ki ɗiba irin bayan mangariba ba ruwan sosai da ba zai wadace ki ba.
Mm.
In dai kuna da jituwa. Ya zan kawo miki misali, kana da kyakkyawan alaƙa da wanda kuke tare.
Akwai kyakkyawar alaƙa, eh, tsakani.
To wannan kin ga ana samun zaman lafiya da wannan yanda kuke, eh, na rijiyan.
Mm. Kuka kasa kuka yi tsarin abin naku.
In kika ɗiba da safe, ita za ta ɗiba da yamma irin kamar ƙarfe 4.
Eh.
To in ta ga haka dai tana so ta ɗan samu ruwan, za ta kai ma 6. Tukunna sai ta zo ta ɗibi ruwan. Saboda kuna da jituwa da ita, baki da matsala, baki da damuwa.
Matsala. Mm.
Amma in kuna da damuwa, an kasa akwai babba a tsakaninku, an riga an tsara wannan za ta ɗiba, wannan za ta ɗiba. To wata za ta iya kaiwa ma ƙarfe 8 ɗin dare. Na yamma ne fa za ta ɗiba kamar ƙarfe 4.
Mm.
To sai ta kai ƙarfe 8 ɗin dare.
Kuma baki isa ki ɗiba ba.
Ba za ki ɗiba ba, ai an bar rijiyar ba mai taɓa ruwa. Ba mai taɓawa sai ku da kuke cikin gidan kun riga kun kasa.
Mm.
Yanda za ku yi wannan ta ɗiba, wannan ta ɗiba, wannan ta ɗiba, wannan zai wadace ku. In ba ku da jituwa, da asuban ma ba za ki samu ba.
Akwai matsala. Mm, akwai matsala.
An riga an kwashe, an ɗibi ruwa. In kina samun bokiti biyu da safe ko irin za ki iya samun huɗu, ita in ta bari ya kai irin kamar ƙarfe 6 ita ma za ta samu huɗu. To in ta bari ya kai irin ƙarfe 8 za ta iya samun bokiti shida. To ke kuma kan ruwan ya tsatstsafo ki zo ɗiba, ki zo ɗiba ba za ki samu wadataccen ruwa ba.
Ki zo lokacin ki ya shiga. Mm.
To kin ga wannan ƙyashi ya shigo Ciki hakkin kin shigar ma wani hakkinsa wanda kuma kin ga ba za ki iya magana ba saboda ke ma kin saɓa ƙa'idar ɗiban ruwan.
An shiga hakki. Mm. Mm. Mm.
Wani lokaci mu muke saɓa ƙa'idar abu in kuma aka maka yi zafi.
Mm.
Muna da irin wannan.
Kuma ya kamata a ce abu doka ne a zauna lafiya.
Sai a zauna lafiya, ke kanki za ki fi kwanciyar hankali.
Kin ga da maganar ruwan famfo shi ma idan aka kawo wasu sai su ce sai sun cika komi nasu kafin wanda abokin zaman su ya iba, wanda kuma hakan ba adalci ba ne gaskiya.
Eh, ya ɗiba. Eh, akwai wannan. Dan wannan na sai ka cika sai kai kaza, akwai wata gadara da mutanen gida suke yi.
Mm. Ina so zan kawo miki wannan tambayar, na gane inda kika dosa wannan tambayar.
Eh, eh. To wannan da kika yi magana na ruwan famfon nan da kika yi maganarsa sai wani ya gama ɗibansa.
Mm. Eh, baran kin san gidan haya ba a raba su da masu mulki wanda kamar tsoron su ko shakkar su ake, su suke kamar controlling gida.
Eh, to ruwan sama ma an yi wannan gadarar.
Ikon Allah.
Wanda ruwan sama da yake sauka daga min indillahi, in kika kawo kayan ruwanki, misali mata ta kawo kayan ruwanta, za ta tara inda ya fi indararo.
Inda ya fi indararo.
To wannan sai an ce miki bi da bi ake yi. Ruwan Allah da ya saukar sai an ce miki bi da bi, ai bi da bi, cire a nan ni zan sa, saboda gadara dai da kika yi magana irin na mutanen gida da take so.
A'a, ni kuma idan na duba ta wani ɓangaren, idan har nan ya fi indararo ya kamata to a ce a yi bi daban, baka fa sassan da wannan ruwan zai tsaya ba.
Eh, sauka ba haka ne.
Yawwa, in har ba za ka ɗan ba wani space ya iba ba, sai fa har ruwan ya zo ya ɗauke wasu ba su samu ba.
Mm. Akwai indararo a cikin gida da ake samu.
Mm.
Za ki ga in ya cika ya cika, ke da kanki za ki janye. Ki janye ki ɗibi naki.
Mm.
Mata ce ta ɗiba ce ta ɗiba ta kama, akwai wacce ma za ta janyo naki ma ta sa miki na sama.
Eh, akwai ba nan ma za a buɗe ɗakin ki.
Akwai su da yawa. To wannan kwano ne kawai kina sa kayan ruwa, mata za ta ce ai bi da bi ne.
Mm.
To in baki da haƙuri ne za ki ce ruwan famfo ne?
Za a yi rikici.
In kuma kina da haƙuri za ki yi shiru ki ce to bari in na ɗan samu ya cika ke ma sai ki ɗiba.
Ya cika, eh, sai.
To akwai irin wannan isan da gadarar da ake yin irin wannan, kuma duka haya ne, zo mu zauna ne. Ba wai wannan nashi ba ne wannan nashi ba ne.
Mm. Mm. Mu duba wannan ɓangaren da za ki ga gidan hayan idan akwai 'yan mata ko matan auren da ba su da kamun kai, sai ki ga suna shiga wanda bai dace ba, tunda in kika duba gidan haya akwai mazaje da yawa. Barin in gidan na da yawa sai ki ga sun saka kayan da dai bai kamata a ce wa'innan 'yan mata suna sa ba saboda mazajen wasu.
Mm.
Sannan wasu su ma matan auren da ba su da kamun kai za ki ga suna saka kayan da mazajen su ne kamata a ce sun kalla wannan kayan, amma su dinga fitowa tsakar gida da shi suna nunawa, suna attracting ɗin mazajen gida.
Mm.
Me za ki ce akan haka?
Mazajen wasu. Eh, kafin na kawo miki bayani akan wannan mafitar kuma da matsalolin.
Mm. Mm.
A yanzu a condition ɗin da muke ciki a yanzu, duk wannan hakan bayanin da kika yi shi ya lalata taɓarɓarewar ma'amalar zamantakewar aure.
Mm. Ina jin ki.
Duk shi ne, shi ya causing damuwar da yanzu ake ciki, matan aure suke ciki a yanzu wannan zamanin da ake ciki.
Mm. Mm. Ta yaya?
Saboda yawwa matan gida kuna zaune a cikin gida, mata za ta saka wando, za ta saka riga wanda cibiyarta ma iya fita a waje.
Wa'iyyazu billahi.
Za ta fito tsakar gida tana wanki, ko za ta tana wankin nan tana haka, kuma gida ba doka, kowa zai ce gidan haya ne.
Haka ne. Mm. Gaskiya.
Wallahi sai dai ki ji namiji kawai ko ba na gidan ba ne ya faɗo cikin gidan.
Haka ne. Ko ki ga wasu mazajen gidan sun shigo da abokansu ba sallama daga dararsu.
To in ma da abokanai ne misali, wannan fa maza ne a ƙofar gida, ga gidansa sun killace matansa, haka kawai za su haɗo cikin gida. Za su haɗo cikin gida su shigo su zo su ga matar a wannan yanayin da take ciki, ko mijin matar cikin gida
Mm. To kin ga wannan ita ta ja.
zai zo ya samu matar ya ga yanayinta har ya zo iya wa matar shi faɗa da kuke zaune a cikin gida.
Ke ba kya irin wannan shigar.
Iya gaya min iya cewa kalli wance, kalli wance, bata fi ki shekaru ba, bata fi ki komai ba, amma kalle ta, iya misali da wannan matar da ba muharramarsa ba.
Sabida ta nuna tsaraici.
Saboda ta fito ta nuna.
Ta nuna tsaraicinta. Kai kuma namijin da kake cikin gidan kana shigowa kowace mata ka yaƙe mata baki.
Mm.
Ba ka kishin matarka.
Mm. Shi kuma kamar wancan da kika kawo misalin mai wanki, shi kuma nata mijin da yus ɗin ba abin da ya dame shi kenan, matar shi tana.
Zaka to me ya dame shi? Ai shi wannan abin da matar ta yi shine daidai. Saboda zai shigo iya yaƙe baki ya kalli wannan mata, ya kalli wannan mata, saboda matar shi ita ma ba a kintsa take ba.
Gaskiya.
To ai kuwa dole ne, ai zina ba wai zina tsakanin mace da namiji ba, zina ma akwai zinar idanu.
Sosai.
Wanda namiji in ya waiga ya kalle ki, kin san meye yake nufi, saboda baki kama kanki ba, kin shiga cikin gida, ɗaki, ga 'ya'yanki, ga 'ya'yan maƙota. Hira kuke da miji, kina ta ihu, kina magana, kina ta menene menene, wa'annan yaran za su fuskanta a cikinsa. Abinda wannan namijin kina kula ke da kika mijin ki bai mai da ke komai ba, ga ki Allah ya miki halitta mai kyau, bai damu ba, kallon kalli wannan mata ya shigo iya yaƙe baki da wannan mata, ki ita waccan ta yi shigar banza. Ya kamata in kin zo ko meye zaki, ana wanki a ɗaki, ka fito tsakar gida ka shanya, saboda ka kama imaninka, ka riƙe imaninka, saboda zaman aure ibada ne.
Sosai. Mm.
Saboda ka rabu ka bar gidan iyayenka, ka zo gidan miji, ba wai soyayya ba ne ina yi ina son ki mai ta soyayya, ba shi ba ne aure.
Mm-mm. Ibada ne.
Wallahi ibada ce.
Mm.
Duk abin da kika yi a wannan shekarun, ka san ranar mutuwarka ba ka san shi ba.
Ina baka sani ba.
Ki kame mijinki, ki kame tarbiyyar da iyayenki suka miki, ki kame tarbiyyar.
Mutuncin yauwa suka baka.
Kina tunanin a'a, in na kame kaina, in na zama mutuniyar kirki, ‘ya'yana fa za su zama, amma in na zama mutuniyar banza, ya zan yi iya tarbiyyar ‘ya'yana?
Mm. Su ma abin da suka ga iyayen suna yi shi za su yi.
Wata matar wata matar ita ba ta tashi ma wata shigar, wallahi sai ta ji mijin wata ya kusan shigowa gidan nan.
Yana burge ta kenan.
To kin ga a lokacin dole ne a samu damuwar.
Wa iyazu billahi. Sosai. Kin ga kamar yadda kika maganar wanki a ɗaki, ko ba za ta yi wanki a ɗakin ba ma ta saka kaya na sutura, ki sa hijabin ki ma.
Kuma ihu mata ta an ce muryar ‘ya mace al'aura ne.
Al'aura mace.
Mata na daga ɗakinta, bacin ɗakin ki muryarta za ki ji shi har a ƙofar gida. Kan ki yi sallama kin ji wannan muryar.
Ban katse ki ba, akwai wani gida ni ma da na sani. Sabida shigar banzan da take, samarin unguwan suke zuwa ɗakin ta suka mai da ita uwar ɗaki.
To kin gani?
Sabida shigar banzan.
Ana samun wannan damuwa. Na yi yawon haya yadda kika tambaya kin taɓa yawon haya, na yi yawon haya sosai kuma na samu ƙalubale sosai akan yawon haya, akan gidan haya.
Gaskiya.
Ta yaya za ki magance? Sai kin kame kanki, kin san ke wace ce.
Sosai. Tsare mutuncinka.
Gidan da ki na yawon hayan na zauna, akwai daga baya mutumin da ya biyo ni daga baya. Wai shi tun a gidan, tun ina gidan miji, ina da miji ma wai yake so na.
Wa iyazu billahi.
To kin ga duk irin wannan abin in baka kame kanka ba, ka zama mutumin kirki, dole ne za a samu matsala.
Mm.
Shi sa matsalar da yanzu mata suke ciki, wanda duk kamewarki, duk shigarki ta kirki, ake miki kallon ba mutuniyar kirki ba, mutuniyar banza.
Mm.
Duk irin wannan abin ne yake janyowa.
Kuma wasu matan za ki ji idan suna magana da mazajen su fakin suna buɗe murya, amma da zaran ta ji mijin wata sai ki ji ta tsuke murya.
Mijin wata. Haka suke yi.
Ki ji ana kwarkwasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka suke yi.
Allah ya shirya. To mu duba su kuma, mu duba wannan ɓangaren su kuma masu gidan, asalin masu gidan da su ma za ki ga suna bibiyar matan masu haya a gidajensu.
Amin. Eh, suna yi. Suna yi saboda akwai kyasa-kyasai.
Buni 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 ma sai ki ga mai gida ya zo duba gida.
Eh, akwai kyasa-kyasan ma da muka yi da ni kaina na handling akan irin wannan abun.
Ashe yana da mission. Mm.
Akwai su wanda matar in za ta fita anguwa, za ta fita ta bar yaranta, don Allah in wane ya zo ki karɓan min cefane, don Allah kaza zan yi, don Allah in ban dawo da wuri ba ƙarfe kaza, don Allah ki ɗora min, ki min kaza, kar ki damu.
Mm. Mm.
To da yake mijin shi mai gidan iya da wadata, zai kawo kuma in da mai wadata da wanda ba shi da shi, in bai kai zuciyar shi nesa ba, ana samun matsala saboda ke kina da yara, shi ma iya da yara.
Za a samu matsala. Mm.
Za a tafi haka, za ki zo kina wa mutum girki, yaro kin ga idon shi na kai. To wani lokaci ma mijin da kanshi zai ƙoƙarin kwaɗo miki ɗaki ya ce ya kawo miki cefanen matar.
Cefanen.
Ba zai sallama daga ko ya ba yara ma su kawo ba ma?
A zai yi sallama, zai yi sallama, ai ba zai shigo da ka ba. To ai kin ga hwaɗowa ɗaki ko yi sallama ai ba ɗakinsa ba ne.
Shi ne ai.
Zai iya sallama.
Ta ina ma za a kai sallama ta fito ta kama ba yara.
In matan na nan ba zai kula ki ba. Sai matar ba ta nan. A lokacin in matan na nan irin ya shigo kina ina wuni, da ƙyar yake ansa mata ce za ta iya ba matan haƙuri. Ai wane haka yake, wane haka, to bata san in baya nan ba bibiyar matan yake yi.
Eh. Subhanallah.
Sai ki ga iya in matar ba ta nan, wance ta bar miki kaza ne, a sannu da shi zai fara gaishe ki ma.
Mm.
To kin ga duk irin wannan ana samun matsala.
Mm.
In ba an kai zuciya nesa ba, saboda zamani da yanzu muke ciki, ba wai mutane yawanci damuwarsu me za su ci, me za su biya ma 'ya'ya kuɗin makaranta, me za su biya, za su irin dai expensive dai haka ne dai ƙalubale ne gashi nan da yawa.
Ya za su yi? Al'amuran yau da kullum na rayuwa.
To wata za ta gani ai ba wai wani abu ba ne. Mijina ba shi da shi, wannan wane na kyautata min, za a fara miki alkhairi ne. Don da muka yi ɗan muka kashe ɗan alkhairi, in mata ba ta nan ɗan wani abu za a ce miki gashi, sai a jefa sai a bayar.
Kafin a ja ra'ayi.
Gashi kya siya ma yara, gashi kya ba yara su yi kaza, kya ba yara.
In gaskiya ne ya ba matar mana ta kawo.
In matar kuma in kuma kika fuskanci haka kika ga ga yanayin shi, za ki fara ja baya ne.
Gaskiya.
In kuma da ɗan zarmewa a rayuwar ba damuwa da za ki iya cimma ita matar amana ma da shi wannan miji, Allah ya kare mu baki ɗaya.
Wa iyazu billahi. Amin, amin ya rabbi.
To kin ga ana samun damuwa wanda kuma in kika nuna ke ba haka kike nufi ba kinki, a take a gurin zai ɗora muku ƙarar tsana, sai ya ga kun bar wannan gida, sai ya kore ku a cikin wannan gida.
Mm. To ni shi wanda shi mai gidan wanda ba a gidan yake ba, wanda buni buni zaki ga ya zo gida akan me yake faruwa a gida, a'a ya kazanku, yana lalleke idanun matan gida, su kuma fa.
Mm. Eh to irin wa'annan mutanen da yanayin yadda kuka sake ku matan gidan da kuke cikin gidan. Dan in irin haka an haɗo a gaya kaza, irin zaki ga wani kaman ɗan uwan wata ne ma daga cikin gidan ko wani ɗan maƙota ne. Zaki ga suna shigowa ko wani abokin miji ne.
Mm.
Zaki ga daga sabo da shi matar mijin zai zama duka sun saba da sauran 'yan gidan, zai bibiyi ma mazajen, ya zama ba damuwa ba ne, ya san ta inda zai ɓullo musu. In kuka sake haka lalacewa za ta shigo ciki.
Gaskiya, gaskiya.
Amma in kuka kafa doka a cikin gidan, aka rubuta a bangon gidan, wannan gida ba na shiga ba ne sai da izini, kuma sai an yi sallama sai an amsa kafin a shiga.
Mm, mm. Sai mazajen gida sun ba da izini ko sun je sun duba.
Sai mazajen gida, sai kun zauna da mazajen gida kun yi magana. Dan akwai gidan hayan da na zauna, ni ce number one ɗin farko da na yi magana a kan cikin gidan hayan. Na ce ban yadda mazajen wani gida ko abokanai su rinƙa shigowa cikin gida ba sallama ba.
Mm. Mm.
Na nuna ni ban yadda ba a kai.
Mm.
Shi ne in ga aka zo aka rubuta a bangon gidan an hana shiga sai an yi sallama.
Mm.
Wallahi kina zaune kawai a tsakar gida dai kiga namiji ya faɗo, ko kina tsifa kai ko kina tsefe ma yara kai, sai dai kiga kawai an faɗo cikin gida.
Kin ga hakan bai dace ba.
To in kika nuna jajircewa gidan mai gidan na ciki, in kika nuna jajircewa ke baki yadda ba, to kin ga ai an samu gyara ta wannan gurin.
Mm. Sosai. Bari mu tafi hutun rabin lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable!
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TV murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine rayuwar gidan haya. To Malama Maryam, barkanmu da dawowa.
Barka.
Mun tsaya inda kike bayanin cewa wasu mazajen da suke faɗuwa gidajen haya ba tare da sallama ko neman izini ba.
Sallama.
Ina jin ki.
Dan da muka samu aka yi zama da mazaje, dan na nuna ban yadda ba. Aka yi zama, aka tsara, aka rubuta a jikin ƙofar gida ba a yadda wani ya shigo ba sai da sallama ko Neman izini.
Ko neman izini.
To shine fa aka samu wannan sauƙin.
Sauƙi. Eh. To za mu yi duba akan matayen da su kuma a gidan hayan bin ɗakuna suke yi. Su kuma a rayuwarsu. Yau ana ɗakin wance, gobe ana ɗakin wance, jibi ana ɗakin wance. Akwai wata mani da na sani, ita ɗakinta ake zuwa, duk wani cin kashi a ɗakinta ake yi. A ɗakinta zaki zo ki, in dankali zaki fere ki fere, in kayan miya zaki gyara a ɗakinta, komi ita a ɗakinta. A ɗakinta ake yi. A zo a ɓata. Amma su kuma in kika duba zaki ga su kuma bin ɗakunan su kuma suke yi.
Ana samun wannan da yawa. Misali duk wanda aka ce miki ya yi zaman haya a baya ba irin
Na apartment apartment kowa da gefen shi da ɓangaren shi ba.
kowa da gefensa ba, ana yi ana samu. Har ga Allah. Dan in kika nuna ma ke bara ki bi wannan tsarin ba ma za a samu matsala a cikin gida.
To.
In dai kika nuna, saboda za ki ga wani lokaci ma gari na wayewa namiji na fita za a faɗa ɗaki.
Ai ta tsugudidi.
Za ki ga wannan na nan ɗakin, gobe wannan na nan ɗakin, jibi wannan na nan ɗakin. In kuka samu ƙwalli ɗaya ko wata, akwai wacce za ta nuna ma ita sai dai ma ta shigo, ba ta yadda ma a shigo mata nata ba. In kuma har za ki shigo to sai dai ke ki shigo amma ban da ɗanki. Eh, ana samun irin wa'innan da yawa.
Ikon Allah.
Za ki ga an zauna bare inda mai gida. Akwai wanda kin ga inda mai gida za ki ga duk 'yan haya kowa na so ya nuna gwanintarsa a gurin mai gida. Za ki ga an yi ɗakin matar gida. In ta yi, in ko mai kyau ne ko mara kyau ne dai ita za a bi. Wannan matar mai gida ce.
Ina so ki gama da wannan, ina akwai tambayar da zan kawo miki a kan wannan.
Eh, eh, in kuka je kuna ciki wanke wanke, wata ba ta gyara ɗakin ta ma. Wallahi za ta fita a ɗakin.
Ta yi ɗakin wata.
Ta yi ɗakin wata, ta je ta zauna. Bare lokacin da ake yayin irin kalle-kallen nan haka, wasu kin ga ba su da ma kayan wutan nan.
Mm. Mm.
To gari na wayewa za a yi ɗakin. A je ana kallon an shiga wannan a fita a shiga wannan. To saboda shi yake kawo wannan gulma.
Mm. Da cece-kuce.
Za ki ga cece-kuce, za ki ga kuma gida ya kasa samun zaman lafiya.
Gaskiya.
Za ki ga kuma ba a samu an rasa ya za a yi a fito da waye gwani a ciki, waye ake samun matsalar da shi, waye Ummul aba'isin kawo irin wa'innan maganganun. Za ki ga magana ta ƙi ci ta ƙi cinye, yau a ce an yi kaza ki rasa ta ina aka tsinci wannan magana. In gulma ce akan miji, a ce mijin wance kaza kaza.
Mm.
A nan dai duk ake samun irin wannan matsalolin na gidan haya.
Matsalolin.
A rasa ta ina.
Mm.
In an gane, Allah ya sa an gane wannan mai irin haɗe-haɗen, to za ki ga kuma ba za a iya tsoro zai hana a fito a gaya mata gaskiya don a yi gyara. Saboda mutane ba sa son gaskiya.
Mm. Mm.
Ai sai an ɓata ake gyara.
Gaskiya. Sosai.
Za ki ga an samu wannan damuwar in ɗan zani ne kika saka, za ki ga ana bayani wancan ai ga irin kayanta. In mijinki ne ma ba wani kula ba ne yanayin rayuwa, to a lokacin kuna taron fa amma wani gefe ya keɓe da ke ake yi, ke baki sani ba. Ana samun irin wannan damuwan.
Sabida ba ka da shi.
Za ki zo ki shiga cikinsu ku yi mu'amala tare, to a wani ɓangare sun keɓe take suke yi.
Ana yi da kai. Eh, ai ni kuma yadda nake duba ire-iren waɗannan abubuwan, idan har fa za a zauna a haɗu a zagi wani, waye kai da in ka tashi kai ma ba za a yi da kai ba?
Mm. Ai dole ne, ya zama dole, ya zama dole.
Ai dole ne. Ai abin da ya ci doba ba zai bar awe ba.
In kuma kika nuna ke baki yarda da irin wannan abun ba, to za ki ga ana ɗan ja da baya.
Da ire-iren waɗannan abubuwan ba sai tsangwama.
In kina da jajircewa da juriya da za ki iya ɗaukan kowane nauyi mai kyau ko mara kyau, to sai a zauna lafiya. Za ki ga kowa na shakka, na shakka saboda kin jajirce ke ba za a yi wannan abin da ke ba.
Kai ta haƙuri ka kau da kai. Baki yadda ba.
Amma in kika ga ba za ki iya ba, kina so ki zauna lafiya, dole za ki yi shiru ki bi su. Sai ki bi su kawai.
To in wani abin ya bulo irin muguwar gulman nan ta yi bindiga fa har aka zo, tunda in kika lura ire-iren waɗannan gulmar yana kama har mutuwar aure.
Eh to, wallahi iya kawowa sosai. Iya.
To da in kai matsoraci ne ai gara ka zauna a ɗaki, a shawarce gara mace ki zauna a ɗaki a ce eh ke matsoraciya ce da ki je ana gulma da munafurci da ke an jima dama mijinki ta yiwu ya hana ki bin ɗaki.
Mm,
Gara kina daga ɗakin su je su yi ta gulma su Allah zai
haka ne. To ai ba matan gida kaɗai ba ma maƙota. Sai ki ga wannan gidan da yake assasa wannan munafurcin da gulma gulma, za ki ga wannan ba a cika faɗa ba sai tsabar munafurci. Ba za a fito a ce an yi faɗa ba saboda ba a ta ƙasa za a yi ta yi.
sai ta ƙasa ƙasa.
To maƙota su ma sun samu damar shigowa. In wata na da damuwa a gidanta, to wannan gidan a nan ne za a zo faifan duka a buɗe su a cikin wannan gidan.
Haka ne wallahi na ga gidaje kusan nawa.
A wannan ake yi a wannan gidan.
Eh ƙwarai.
In kika nuna ke baki yadda da wannan ba, in ana jan ki ana shigowa ana sallama ma sai dai a miki wance, sai a wuce wannan gefen. In ke kina da hankali kin san daga baya me zai zama, sai ki ce eh ku je, daman ni ba so nake ba, Allah ba da sa'a.
Mm. Mm.
Sai ki ga an je ana wannan mata, mace daga gidanta za ta bari ta zo wannan gida. A nan gidan za a zo a zauna.
Haka ne akwai gidan ma da wai duk jaridar da kike so ana siyarwa a gida.
To kin gani? To kin ga kuma akwai damuwa irin wannan koda daga baya Allah ya sa Allah daga ciki Allah ya ma wata arziki sun je sun ɗan kama irin guri, in dai ka saba da irin wannan abun ba zai fita a jikinka ba.
Akwai gaskiya babba.
Dole ko flat ne sai kin buɗe ƙofar ki fa kin shiga.
Dan sai fa ta buɗe fa ta fita. Haka ne ana samu.
Sai an samu wannan damuwa, sai an samu.
Sabida ka riga ka bar abin ya maka tasiri.
In kuma kin saba ɗan kame kanki, za ki zo kuma ki daɗa kame kanki a kowane gida.
Mm.
In kuma kina tunanin dan akwai yanzu kin ga a zamanin yanzu da muke ciki yanzu, saboda wani za ki ga dan ɗan rufin asirinsa iya so ya ɗan keɓe kanshi, kuma ba wani abu ba ne yake sa ka keɓe kanka guri ɗaya saboda yadda kuke ma'amalar bayan gida.
Mm. Ma'amala.
Duk shi ne yake damuwar al'umma.
Gaskiya akwai matsala.
Shi ne to wani zai ga akan wannan zai daure ko ba yawa ko na daidai ne ya zo ya ɗan kama ɗan flat ɗinsa saboda wannan matsalar bayan gidan.
Mm. Mm.
To za ki ga in ita matar irin haka ita ta saba zama a ɗaki, za ta ci gaba da wannan rayuwarta ta huta.
Mm. Ta huta.
To akwai wacce ita kuma a rayuwarta ko a gidan haya ne, ko kin kula ta ko baki kula ta ba, dole sai ta tashi da safe ta je har ɗakin ki ta miki sallama ta gaishe ki ko baki gaishe ta ba.
Sai ta kula ki. Sai ta shiga.
To kin ga irin wa'annan matan ko da sun koma irin gefen su flat an ɗan kama haka, to ita za ta ga ita ai bai kyautu a ce dan kuna gefe ba, hakkin maƙotaka, bari in shiga in je in gaida wance. Za ta je ta nokin ƙofa, eh ta nokin ƙofa tsakaninta da Allah, wance ku gaisa.
Gaskiya yin hakan ba laifi ba ne. Mm.
To irin wannan kuma sai ki ga daga baya ana nuna kaman ko da ɗan munafurci saboda rashin fahimtar mutum waye shi.
Ya kike?
To shi sa wani duk kirkinsa, duk son ya ga ya kyautata, yake haƙura ya zauna guri ɗaya.
Mm. Mm.
Saboda irin wani zaki ga wance ko sai ta zo da sassafe ta bubbuga mutane ƙofa, ta ta kaza ne ta daddame mu ma kaza, dole ne gaisuwa. To hakkin maƙotaka, saboda in wani abu zai same ka ba lallai ɗan uwanka ya sani ba. Wannan maƙocin naka ya fi ɗan uwanka.
A dama tunda yana tare da kai.
To kin ga yanzu an riga an bar irin wannan wani iya da kyau dan keɓe kai a ce kuna ka keɓe bayan gidanka, kicin ɗinka, iya da kyau ba shi da kyau.
Gaskiya.
Saboda komai iya da tsarinsa.
Mm.
An
Kamar yadda kika ce iya da kyau ba shi da kyau.
eh,
Ni na ɗauka in ka mai da shi yana da kyan, gaba ɗaya yana da kyan.
mm,
Dan kana da bayan gidanka da kicin ɗinka ba zai hana ka ma'amala mai kyau tsakaninka da mutane ba. Ba zai hana ka ko da jifa jifa a ɗan fito tsakar gida a ɗan tattauna a ɗan yi raha kowa ya koma ya yi abin da yake yi ba.
mm.
Wannan ba zai hana ka ma'amala mai kyau da mutane ba.
Eh, to in kika yi duba ga akwai matar da na taɓa zuwa gidanta, na ce a kun yi maƙwabciya ne kaza, ta ce wallahi ita tunda ta dama ba ta taɓa ganin ta ba.
To fa
To kin ga ai wannan kin ga bai ba tsari.
ba tsari.
To kin ga rashin kyansa kenan.
Gaskiya.
Yau iya da kyau a baya Da na san ko anguwa mata ta dawo sai ta bi duka gidajen nan hakkin.
Sannunku, eh, sannunku da gida.
Sannan ku ni ce na dawo gida kaza, ni ce na dawo gida kaza.
Mm.
Daga baya za ki ga matan su ma sun je suna cewa mu ne kika je gida kaza mun zo mu duba ki, ko da sun samu ci gaba za a tashi za a shiga, to ku yayyafe mu.
Eh, mu ne kaza, eh.
Za mu tashi ko za mu koma wani guri ko mun yi na kanmu.
Mm. Mm.
To wannan in kika cika wannan ki ce bari ki shiga domin Allah ki je ki gaishe su ko ki kaza, wannan ba laifi.
Ba laifi.
To amma waɗanda suke zaune a gidan ko kika samu wasu ba sa so, wata kuma a ciki tana so ta sami irin waɗannan da za a iya irin wannan ma'amalar, ta rasa.
Yawon gulma.
Ta rasa yadda za ta yi mu'amala da irinsu, wanda tana so ko abu ya faru don ta keɓe kanta, iya da kyau ta samu wacce za su rinƙa mu'amala da ita.
Mm. Mm.
Kin ga wannan wasu na so, wasu kuma sun ma rasa waye zai zo musu.
To amma ina gani ai ba za su rasa wanda zai zo musu ba, ko da abu bai faru ba, ka ɗan tambayi mijinka gidan nan kwana biyu bari in ɗan leƙa ko minti 2 ku gaisa ka fito. Su ma wataran za su ai ba yawon kai har ga Allah a zuciyarka ba yawon gulma ka je yi ba.
To ai wani gudun matsala. Haka.
Kun daɗe ba ku haɗu ba, ka ɗan shiga kun gaisa. Wani lokacin ma daga bakin ƙofa sai ka tsaya ku gaisa da mutum ka dawo gida. Shi ma in ya ga kai haka shi ma zai iya har ku ɗan saba da mutane.
Ana wannan. Wannan ma wata mafita ce.
Kuma kin ga mutum, mutum na mutane ne.
Wata mafita ce.
Mm.
So nawa za a samu matsalar ki ga wasu sun rasu, wasu jinya ba a sani ba saboda to irin rashin hakkin maƙotaka.
Ba a sani ba. Mm. Mm, gaskiya.
Wani zai ga maƙoci na ƙofar gida ne, a'a maƙocinka a cikin gida yake, in ka gama da shi sai ka fita waje. Hakkin maƙota to a cikin a yanayin hakan da ake cikin wani baka san me ya ci ba ma, ya ci.
Bai ci ba.
Anguwar ku ɗaya, gidan ku ɗaya, ɗaki na kallon ɗaki, baka san halin da yake ciki ba.
Gaskiya wannan ba yi ba ne.
Saboda kin ga wannan ai ba zama ba ne, bai yi ba ma.
Gaskiya. Ita matar ya kamata ai a ce ta gane idan wa'annan ba su ba sa ido ba, ba su yi girki ba.
Mm.
Ya kamata ka ɗan fahimci wani abun ko da kicin ɗinta na ɗaki, ai za ka ɗan ji ƙamshi sabida halin yau in har mijinka ya amince ko akwai hanyoyin da mace kamata ta bi don ta gaya mijinta to fa wane idan na ga fa maƙotanmu Allah bai hore musu ba, in mu muna da su ko yaya zan ɗan zuba abinci in girka in ba su, abu ne mai kyau wannan.
Mm. Eh. Mm.
Ko ma ba ma suna ma fama da ma rashi ba ma, a ce ɗan abu mai ɗan daɗi mai ɗan kyau idan kai a ce ka ɗan san ma maƙocinka, tunda kin ga shari'a an ce ka ji ƙamshi baka ba mutum abu ba akwai hisabi.
Eh to. Rashi ba haka ne. Mm. Eh to. Ƙanshi ma in baka eh to kin tuna min da akwai wani gidan da muka zauna.
Mm.
Ina shiga gidan da irin suka ce wance wance ne wance irin kaza kai ka je, ni lokacin ma yaushe ma da ƙuruciya ma tunda aihuwa ta ma ta ɗaya ce.
Mm, a da ƙuruciya.
Ni da kaina na musu magana na ce ya kuke maganar abinci? Sai suka ce duk su ba wanda yake ba kowa, sai dai kowa kowa kawai ya ci nashi.
To.
Amma in kika yi sha'awa dai za ki iya ba mutum haka.
Mm.
To kai kuma ka taso gidan kuma maƙota ma suna zuwa su ci abinci a gida.
Sosai.
Kai baka saba wai a yi girki a ci mutum ɗaya ba.
A'a ba zai yiwu ba.
Eh, saboda su iyaye in kika duba a baya ba sa cefane don iyalinsu kaɗai.
Ina kuma zai yi wahala ki je gidan iyayenmu ki samu ba abinci.
Suna yi ne kawai duk wanda ya shigo. A ina, ina ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zai yi wahala.
To ni sai na kawo wannan wanda in ka dafa abinci, ni tun da nake ma ina amarya ma ban taɓa dafa abincin da ya gaza mudu ɗaya ba.
Kai kai to a ce.
Ban taɓa yi ba. Saboda mutanen da kike tare da su a cikin gida in baki ba su ba wa zai ba su?
Gaskiya.
Saboda su ma suna buƙata. To in ka ga irin wa'innan yanayin to ka ga ga gida an taru kusan mutum takwas ne ko tara, waye za ki je ki kai wa abinci? Kuma dole ne ka tambaye su ya suke. A in kin ga dama, in kika ga dama kina yin girkin mutum na kallon ki iya zaune, za ki zuba ki ce gashi, ko kuma a'a yaran duka su zo su ci.
Mm. Yauwa duka yaran gidan haɗa su ba sai ka bi ɗaki takwas ɗin nan ba, haɗa su zuba musu ‘yan ƙanana ƙananan su zo su ci.
Yaran gidan yauwa yaran nan su zo su ci. To in kika yi duba ga shekara, in ka miki shekara 15 in ce miki a baya, akwai matar da girki ta ɗora, ashe ba girki ta ɗora ba, tukunya ce kawai ta ɗora ta a wuta.
Mm. Allahu Akbar.
Maƙociyarta ga ɗaki ko magana take kaman bangon nan da bangon nan. A tsakar gidan za ta fito tana girki, ga yara suna kallo.
Kuma bara ta ba su ba.
Ba za ta taɓa bayarwa ba. Za ta shiga da shi ɗaki. Ita kuma wannan ɗin ma ba ta ma ɗora abincin ba ma, tukunyar kaɗai ta ɗora a wuta.
Allahu Akbar.
Yara su gama kukansu su gama, in masu haƙuri ne su yi haƙuri su koma ɗaki su gama.
Har su haƙura.
Kin ga irin wannan abin a musulunci cewa akai in maƙocinka bai ci ba har ya kwana har ya mutu kai ka kashe shi. Kin gani in muka ce za mu yi duba ga yanayin matsalar rayuwa da ake ciki, ko ba yawa albarka ta fi komai.
Ko ba yawa.
Albarka mata za ta ɗora, ta ɗora ba ta ɗora ba, saboda yanzu na shiga wani batu ne, muna wani batu, na shiga wani batu.
Mm.
Yanayin yanzu da ake ciki, iyaye mata su suke cikin wahala na yanayin rayuwa da ake ciki.
Gaskiya. Uwa.
Uwa, iyaye mata su ne a cikin wahala.
Uba zai iya fita ya ma manta da gidan ya ɗan samu sauƙin abubuwa, amma uwar fa ita ke tare da 'ya'yan. Ba a ci ba ga 'yan in akwai 'yan bani babu.
Ita take tare da su.
Duk inda fa abinci yake fa sai ka nemo.
Sai ka nemo ka ba su, kuma maƙwabciyarki na nan za ta dafa.
Amma ba za ta bayar ba.
Ko ba yawa kar ka ce za ka cika, saboda an san kowa condition ɗin da yake ciki.
Mm.
A da in kina dafa shinkafa mudu ɗaya, yanzu rabin mudu ne gwangwami uku za ki dafa saboda yanayin rayuwar nan da ake ciki.
Tsada. Mm.
Yau ko a tafin hannunki kika ɗiba sau biyu kika miƙa wa mutum, baki san albarkar da yake ciki ba.
Sosai.
To in kika yi magana mun riga mun sa karaya, mun karaya da lamarin, sai ki ji ana nima ban ci na ƙoshi ba, ‘ya'yana ba su ci na sun ƙoshi ba.
Mm.
Kaɗan mai amfani ya fi mai yawa mara albarka.
Sosai.
Namiji zai fita, in ya fita zai je ko a rarraɓa a rarraɓa a shagon shayi a bashi ma zai ci, zai yi bashi ne ce ba ni shi ya ci ya kawo gidansa, ba zai yiwu ba.
Ko a bashi. Mm. Me kayan ma zai gaji da bashin?
Kin gani? To in ana samun haka maƙoci zai ji tausayin ɗan uwansa maƙwabci, wallahi za a samu zaman lafiya, kuma za a samu buɗi, kuma za a samu haɗin kai.
Ko baka ƙoshin ba ko yaya. Gaskiya.
To kai maƙocin da kake tare da shi bai tausaya maka ba, wa zai tausaya maka?
Gaskiya.
Kin gani? Dole ne za a sa rinƙa samun rashin jituwa. In ke za ki yi abinki domin Allah ki je ki gaida, don yawanci masu ƙaramin ƙarfi su suke bin masu babban ƙarfi.
Babban ƙarfi sosai.
Ke kina da ƙaramin ƙarfinki, kin tafi kin je ki yi domin Allah, wani ba zai kawo haka ba, zai ga wani abin da kike yi ne yake kawowa.
Ko kwaɗayi ne kike eh.
To kuma kin ga dole ne mutane su ɗan rinƙa jan baya.
Mm.
Wani na so
Kawai kai tunda har ka san eh dan Allahn kake, kawai ka ci gaba da yi, Allahn shi zai wanke ka.
don Allah.
To mu duba zama da masu gida. Da matayen masu gida da suke nuna isa gadara cewa fa nan gidajen mazajensu ne ko 'yan haya ne.
Matan
Kiga wani iko da mulki da ake wa 'yan haya.
ana yi. Dan daidai da in kina tare da 'yan haya, irin kaman 'yan haya, kin ga kin zo na zo, in ba dai kun samu hatsabibai ba a ta samun matsala.
Mm.
To gwanda ki zauna da 'yan hayan akan ki zauna da matan masu gida waɗanda su ma hatsabiban ne.
Gaskiya don ba za a rasa na kirki ba.
Yauwa akwai na kirki sosai wanda ta ɗauke ku uwa.
Mm.
Ku 'ya'ya ne a gurinta, wanda duk wani rikici haka ko tsakanin mata da miji ba lallai iyayenki su sani ba.
Mm. Mm.
Ita za ta handling komai, ita za ta yi komai, ta zauna ta san, saboda ita tana tunanin mai hankali kenan, tana da 'ya'ya ita ma.
Tsaya ta yi komai da komai. Mm. Kuma in kika duba yawancin matsalolin an fi samu daga gurin matan masu gidan masu ƙananan shekaru.
Ita wannan za ta rungume ku.
A ce yau Allah wadata, kin gane, mijinka yana da gida sai zuba 'yan haya sai kuke tare.
Shekaru ba kaman
Na ga kamar an fi samun matsalolin daga gurin waɗannan masu ƙananan shekarun.
an fi samun matsala dan yarinya wata ma kin girme ta.
Mm.
In kin fito bare misali a zo a ce ko akwai rijiya ko famfo ko bohol haka.
Mm.
Ke ce fa za ki zo za ki ɗiba, amma sai ta gama ɗiban nata.
Hamshaƙiya.
Sai ta ɗibi nata kaf, shanya ne igiya, sai ta gama shanyarta.
Sun bushe.
Sun bushe kuma baki isa ki kwashe ba, sai ta zo da kanta.
Eh?
In ma tana da in dai za ki iya ma irin ki ce za ki iya ma sun kai wance ya ɗan bushe ɗan taɓa ki jiran kina son zaman lafiya.
Mm.
In ta ce a wannan bai bushe ba za ki dawo da shi dole igiya.
Haka za ka bari gidan mijinta.
In kina da haƙuri za ki je maƙota ki roƙe su, dan Allah bari in kawo kayan shanya ko kuma ƙofar gida. In wanke wanke ne kika kawo. In mai siyasa ce za ta iya dan Allah wancan, in ba siyasa za ta ajiye ɗauraye min kaza.
Iye?
Ɗan gashi ki wanke min. Kuma haka za ki karɓa ki wanke saboda kina son zaman lafiya.
Zaman lafiya kana so ka zauna a gidan.
In ba kya so kuma ba za ki yi ma sati ba za ku bar gida. Saboda ke ma baki yarda da wannan ba. Kin ga ana samun matsaloli da irin wannan da yawa.
Gaskiya. Mm.
Ana samun damuwa. Don gaskiya mafi akasari abin da ya cima mutane tuwo a ƙwarya kenan.
Mm.
Shi sa kika ga wani lokaci Wani ko a tudun dutse ne ko a bakin ruwa.
Eh walla ko langa-langa ne.
Gwanda ya je ya yi saboda damuwar masu gida.
Eh, su rufa.
Ana samun wannan matsala.
A gurguje, wani kira zaki wa masu wannan hali?
Eh, kiran da zan musu saboda gaba, duk abin da za ka yi baka san gaba wanda ka wulaƙanta shi waye shi ba.
Sosai.
Duk mutumin da ka tozarta, wallahi gaba sai ya baka mamaki, sai ya taimake ka. Ka kyautata wa mutum ba wai don kana inuwar shi ba.
Kuma ni abin da nake so mutane su gane, idan muka yi duba, yawancin masu kuɗin da yanzu fa su ne talakawan yanzu.
Haka ne.
Yawancin talakawan da su ne masu kuɗin yanzu. Allah kaɗai ya san me gobe za ta zama.
Sosai, sosai.
Kuma ina so in ɗan faɗa wa mata wannan, ni a yadda na saba inda aka fara kai ni family house ne, matar ƙanin baban yarana, idan na yi wanki in ta zo za ta yi shanya, za ta kwashe ta ninke ta kawo min ɗaki, sai ta baza nata.
Kin gani?
Idan kuma mun yi tare, in ta zo kwashe nata da nawan da natan za ta haɗa. In ma bata ninke min ba dai at least ta kwaso min.
Haɗa ta.
To wallahi na ji daɗin wannan zaman. Ni ma da na zo na zauna a gidan haya haka ba haka suke ba, da na zo na fara haka sai na koya musu wa'annan abubuwan.
To kin ga sai aka samu zaman lafiya.
To kin ga laifin daɗi ƙarewa, shirin namu ya zo ƙarshe, kiwa masu kallon musallama.
Eh, assalamu alaikum.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadina ni Saratu M Babaji daga nan gidan TV da rediyo na Unity FM nake cewa mu tara a gaba idan Allah ya kai mu a cikin sabon shirin Ina Muka Dosa.